45 Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawa da mu wannan masallaci domin ci gaba da wannan karatun da muke yi daga inda muka aje. Yau za mu tashi babin mandubatis sala, wato babi mai bayani akan abubuwan da ake so a cikin sallah, abinda an mustahabbi. Mun gane ko? Wa yastahabbu lil mukallaf an yatanaffal qabla az-zuhr wa ba'daha. Mala ya ce cikin ababen da ake so, ana son baligi yayi nafila kamin sallar az-zuhr da kuma bayan sallar az-zuhr. Idan baligi musulmi ya zo masallaci kamin a yi sallah, inda ba ya tarar da liman ya tada sallah an yi ikama ba, to ana son kamin ya zauna ya yi nafila raka'a biyu suka sawwaka, raka'a huɗu gwargwaron iko kamin sallar azhar. Haka ma bayan tan yana son yana iya raka'a biyu ko fiye da haka. Haka kamin la'asar ana son mutum ya yi sallah ta nafila shi ma kamin sallar la'asar. Wa ba'da al-maghrib, sannan bayan sallar magriba ana son mutum ya yi nafila. Haka ake so. Wato duk sallolin nan guda biyar ana son a yi nafiloli kamin su ko bayan su. Misali azhar ana so kamin sallar azhar da bayan sallar azhar. La'asar ana so kamin sallar la'asar. Magariba ana so kamin sallar magariba da kuma bayan sallar magariba. Isha'i ana so kamin sallar isha da kuma bayan sallar isha. Duk wannan idan mutum ya shiga masallaci ya samu tazara, akwai jiran liman, to kamin ya jira ko ya zauna kawai je ya nafila ya fiye mishi. Domin ita nafila, mun gane, kamar yadda ya zo a hadisi, ita nafila ƙari ce. Domin sallah dai duka all in all, ita sallah awwal ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyamah, ita ce farkon abin da za a wa bawa sallah hisabi da shiya, wato sallah. Akwai wasu hadisai da suka zo da wasu bayanai, amma dai sallah ita shahara, ita a farkon abin da za a wa bawa hisabi da ita. To hadisi ya tabbata a cikin Abu Dawuda da Ahlus Sunan, hadisin Abu Huraira. Allah zai ga mala'iku, ku duba bawa na. Shin sallar shi ta cika? Allah ya sani in sallar ta cika, kuma ya sani in bata cika ba. In sallar shi sun duba sallah ta cika, alhamdulillah, sai a cika mishi ladarsa. In kuma sallar bata cika ba, to sai a cika ma bawa sallolinsa da na filfilin da yake yi. Mun gane, atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'i, haka hadisi ya ce, ku cika ma bawa na farillar da yake yi wadda ta kasa saboda kuskure ko saboda shagala ko saboda ɗaukar hankali, sai a ce to a cika maka da me? Da na filfilin da kake yi. Da kuma ɗan Najeriya yau abin da ke ɗaukar masa hankali sallah ta kasa cika, ai ba ɗaya ba ne, ko ba haka ba? Saboda haka yana da kyau mu riƙe na filfilin nan da aka faɗa mana. Cikon salloli ne gare mu, kuma cikon lada ne gare mu. Sawa'un kamin sallar azhar da bayan sallar azhar ayi nafila, kamin la'asar ayi nafila, kamin magariba in akwai lokaci ayi nafila kamin liman ya ta da sallah. In babu a bari sai an yi sallar magariba ayi haka, kamin isha'i haka, bayan isha'i. To haka ake so nafilfili ga bawa musulmi. Wa yustahabbu ziyada fi nafil ba'da al-maghrib, ana son yin ƙari a nafila wato bayan sallar maghrib. Ana son kai ba'da al-maghrib, ka ƙara sallar nan da ake ce ba'da al-maghrib. Kuma abun ya zama normal ga mutane yanzu, kowai sallar magriba za ga ya tashi at least ya yi raka'a biyu kamin ya wuce, in dai ba wani uzuri gare shi ba. To alhamdulillah, haka ake so. Wa haza kulluhu laysa biwajibi, mala ya ce wannan fa duka ba wajibi ba ne, inna ma huwa ala tariqil istihbab, shi dai kawai yana akan hanyar mustahabbanci, wato mustahabbi ne, ana son kai haka. Abinda ake so ne baligi musulmi yayi haka ne. Wa kazalika yustahabbu duha, haka ma an so yin sallar duha. Sallar duha kuma ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, duk ana son musulmi yayi sallar duha, raka'a biyu, raka'a huɗu, raka'a shida, raka'a takwas. Mun yi wannan wa raka'a ta da yarka'uhuma Da raka'a biyu da mutum zai yi sallolinsu a lokacin sallar duha. Ko biyu kai yi, alhamdulillah. Sannan kuma wannan sallolin ba na tsofaffi ba ne kamar yadda ake faɗa. Ka san wani ce wai sallar duha tana kawo mutuwa da wuri-wuri. Ko tana, a'a, ko tana kawo, ba ta da alaƙa da mutuwa. Ita mutuwa ajali ne. Har wanda bai sallar ba ma ta duha ba, bai sallar magariba, bai sallar duha, yana mutuwa. Mun gane? To sallah ba ta da alaƙa da sallah. Wa nafilfili ba su da alaƙa da mutuwa. Ka yi sallolinka kawai domin ka samu lada. To sallar duha mustahabbi ne, kuma mu koya mu yi. Ƙarfe 9 ta yi, 10 ta yi, 11 ta yi, ya Allah kawai ka yi sallah. Ba wai sai a masallaci ba, a gidanka aka fi so ma ka yi. Mun gane? Ibrahim sallallahu alaihi wasallam ya ce mu sanya, in mun yi sallar farilla a masallaci, to mu sanya nafilfili a gidajenmu. Haka ake so, nafilfili duk ana son a yi su a gidaje. In dai ba waɗanda da suke attached to sallah ba. Kamar wannan kamin sallah azhar da bayan sallah azhar, kamin sallar la'asar da kamin magariba da isha'i. Kaga wannan mafiya da mutane suna masallaci. Amma wuturi sai yasa aka ce ka bari sai ka je gida, in dare yayi sai ka yi wuturinka, ka yi nafilfilinka. In kuma ka tsaya wuturi kawai kuma ya isa, alhamdulillah, iya ƙarfinka kenan. Mun gane? Wata tarawih, sannan mustahabbi ne a yi sallar tarawih, ana son tarawih ƙwarai, sallolin nan da ake yi ga azumi. Mun gane? Mustahabbi ne, ana son a dinga yin su, kuma alhamdulillah ana yin su. Allah ne ya karɓa. Wa tahiyatul masjid, kuma ana son a yi tahiyatul masjid, ga yadda masallaci. Ga yadda masallaci ana son shi ƙwarai. Me tahiyatul masjid? Ka shigo masallaci kamin ka zauna, ka yi nafila raka'a biyu, Allahu akbar. Shi ake kira tahiyatul masjid. Mun gane? Wa aqallu wa shaf'u, sannan ana son shafa'i. Wa aqalluhu raka'atani, karamcin shafa'i shine kai raka'a biyu. Kai shafa'i. Mun gane? Ya karamci kamar yadda dai muke yanzu. Mafi yawan shafa'in da muke raka'a biyu muke yi, sai mu yi wutiri raka'a guda a bayan isha'i ko a gida. To shi ya karamci, amma in so samu ne kai huɗu, shida, takwas har zuwa 11. Shine, amma ka tsaya biyun kuma yayi, alhamdulillah. Ka fi wanda bai yi ba. Wal wutr raka'a, shi ko wutri raka'a ɗaya ake yi. Shi wutri ba raka'a biyu ake ba, raka'a guda. Saboda haka ake cewa shafa wal wutr, wa shafa wal wutr, da shafa'i da wutr, raka'a biyu da raka'a ɗaya, su ne shafa'i da wutr. Mun gane ko? To haka ake so, mustahabbi ne. Wa huwa sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi shi wutri. Wutri sunna ce mai ƙarfi. Wal qira'a fi shafa'i wal witr, haka yin karatu a shafa'i da wutri jaharan, a bayyane. Mun gane? Shi shafa'i da wutri ana son a yi karatu ne a bayyane, mustahabbi ne a bayyana karatu a cikin su. Wa yaqra'u fi shafa fi awwal raka'a bi ummi al-Qur'an wa sabbih isma rabbikal a'la. A shafa'i ana so a raka'a farko a karanta Ummul Qur'an, ita ce Fatiha, ita ake so. Sannan bayan Ummul Qur'ani a karanta sabbih isma rabbikal a'la. Da masabin Malikiya idan muke karatu ko wannan kuma su ne, alhamdulillah. Duk 'yan sunna haka ake a ƙasar Hausa, duk haka ake. Sai dai mahaddata ko wanda ke son su nau'ata, su nau'anta, za ga shi ya karanta wata sura daban ko wasu surori masu tsawo haka. To ana yin haka. Kun gane? In ka Allah ya wurata maka ilimi, to ka karanta kai ma a yammaci. In kuma kai muƙalladi ne, ka tsaya haka dai. Sabbi isma rabbikal a'la bayan Fatiha raka'a farko. Wa fi saniya bi ummil Qur'an, a raka'a ta biyu ka karanta Ummul Qur'an wa qul ya ayyuhal kafirun, sannan ka karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta biyu. Wa yaqra fil witr bihi bi ummil Qur'an, haka ma a witri ya karanta Fatiha wa qul huwallahu ahad, sannan ya karanta qul huwallahu ahad wal mu'awwazatayn, kuma ya karanta mu'awwazatayn. Qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Haka ake so. Kuma alhamdulillah wannan sunna ita ake yi. Shine sunna din. Duk mai yin haka ya zama ahli sunna. Sunna gadajiya ce ma dama a ƙasar Hausa.
Muna yin wannan sunnoni duka, ko mutum bai da ilimi, za ka in je tafa'in nan da wuturi, za ka karanta ya karanta suratul a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Ko yaya karatun kuma yake. A ta biyu kuma qul ya ayyuhal kafirun, ko yaya karatun yake, regardless of mai kyau ko ba mai kyau ba, amma dai su zai karanta. Sannan in ya tashi wuturin, qul huwallahu innan da qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas. Duk a ƙasar Hausa haka ake, alhamdulillah. Wannan mustahabbi ne, abu ne mai kyau. Mun gane ko? Amma wanda Allah ya yalwata mashi ko yana iya karanta kowace sura, kowace sura yana iya karanta. Ko da wayansa ne in zai yi salloli, yana iya riƙa wayansa yana ta karatu yana salloli, yana ta karatu, ya kai wurin ruku'i ya yi ruku'i, kawai sai ya rufe wayan, in ya tashi sai ya buɗa ya ci gaba. Kuma wannan duk ƙarin bunƙasa ne, ƙarin ci gaba ne, musamman don gudun kurakurai a wajen karatu. Ko ba haka ba? Misali, ina na filfili, ni mabiya da waya nake, in na sauke in koma bakar, kuma ina diba sai inda nake jin yi rukuni, in ni taya tafi in sake buɗa in sake karanta, sai na sauke ta haka. To kaga haka mutum ya yalwata shi ta ya je ya dawo, ya je duk abin da kake iya karanta a jere nake karanta tun daga Fatiha zuwa ƙasa. To haka ake son mutum ya nau'anta. Wal qira'a fi shafa'i wal wutr jahara, a bayyane ake yi, mun yi shi ko? Wa raka'atal fajr min ar-ragha'ib, mala ya ce raka'o'in al-fajr, raka'atan al-fajr min ar-ragha'ib, tana cikin ababen da ake nema yin su saboda falalarsu. Abu ne wanda ake kwadaitarwa. Ragha'ib abuwa ne na kwadaitarwa, ana kwadaitar da su a yi su sosai. Wakila mina sunan, wasu sun ce a kai wannan ma ya kai sunna, ba ma raga'ib ba, ai ya kai sunna. Ai ma mustahabbi sujada sahau kawai shi kenan, ka bar shi kenan, bai da ƙarfin da za a yi mishi sujjada. Don kai mai sujjada, sallah ta bashi. Wa bi ta'ammudi ziyadati raka'a aw sajada, haka idan mutum yana sallah da gangan da ganganci sai ya ƙara raka'a guda. Misali, sallar magariba raka'a uku ake, sai ya ƙara ɗaya suka zama huɗu, to sallah ta ɓaci. Ko sallar isha'i huɗu ake, sai ya ƙara ɗaya ta zama biyar, sallah ta ɓaci. Ko asuba biyu ake, sai ya ƙara ɗaya sai ta zama uku, sallah ta ɓaci. Aw na hawa zalika fi sala, ko dai wani abu mafi au sajada, ko ya ƙara sujjada, to sallah ta ɓaci. Aw na hawa zalika fi sala, ko wani abu dai kamar haka, kamar ya ƙara ruku'i kuma cikin sallah, to sallar shi ta ɓaci. Na? Da gangan sallah ta ɓaci. To wannan ƙari kenan da dariya duk suna ɓata sallah. Wa bil akali wa shurbi, haka idan mutum yana sallah kawai sai ya ci wani abu. Wa shurbi, ko yana sallah kawai sai ya sha ruwa haka, sai ya aje ci gaba da sallah. Na wannan sallah ta ɓaci. Ba a ci ba a sha tunda aka ce Allahu akbar da sunan kabbara haram, ko ɗaya ba za a yi ba. Wa bil kalami amdan, haka idan mutum ya magana da gangan da ganganci ana sallah, to sallar shi ta ɓaci. Illa li islahi salah, sai dai in yayi abun don gyaran sallah. Magana ce ta gyaran sallah. Idan yanzu misali mun yi kuskure, mun yi ƙari ko mun yi rage, sai ni wai wani ce shi nawa muka yi, sai wani ya ce kaza muka yi, ko sallar mu daidai take, sai ce eh daidai take. To wannan li islahi salati, sallah ba ta yi komi ba. Mun gane? Fatabdul bi kasirihi duna yasiri, sallah tana ɓaci idan kayi magana mai yawa, amma banda yasir ɗan kaɗan. In kayi magana da ta kai a ce kai wannan ba sallah haka ba, wannan magana ta yi yawa, to gaskiya ne ta yi yawa kuma sallah ta ɓaci. Mun gane? Ehe, ina ne? Ina ne? Wa bin nafi amda, kuma sallah tana ɓaci idan mutum ya yi boshi a cikin sallah da gangan. Kaza ko wasu masu sallah kamin ya sai haka ya busa wurin sujjadar shi, sallah ta ɓaci. Ko ya bushe wani abu kila ga sutura haka, ko sallah ta ɓaci, ko haka, ko ya bushe wani abu, to ba a yin bushe, yana ɓata sallah. Mun gane? Wa bil hadas, haka idan mutum yana sallah ya hadasi, Kamar yayi rege ko wani abu ya fito mishi, da shi ma ya bata sallah. Fitsari haka ga masu yoyon fitsari ko wani abu. Wa bi zikril fa'ita, haka idan mutum yana sallah kawai sai ya tuna aka bai sallah azhar ba, ga ina sallar magriba, to wagga da kake yi yanzu ta ɓaci, so sai ka ja baya, sai ka yi iqama, ka yi wadda ake bin ka, sannan ka zo ka yi wadda take da lokaci a yanzu. Ka jeranta su ake so. Mun gane? Wa bil in ta'ammad, haka mutum yana sallah kawai sai yi amai, in dai da gangane yi amai, to shi ma sallar shi ta ɓaci. Wa bi ziyadati arba'a raka'atin sahwan fi riba'iyya wa sulasiyya, haka idan mutum yayi ƙarin raka'a huɗu ga sallah mai raka'a huɗu, shi ma sallar shi ta ɓaci. Azhur kake sai kai sallah raka'a takwas, sallah ta ɓaci. Magariba kake yi sai kai sallah raka'a bakwai ko raka'a shida, to ita ma sallah ta ɓaci. Wa bi ziyadati raka'atayn fi sunaiya, haka ma kana sallah asuba raka'a biyu ake yi, sai ka ƙara biyu suka zama huɗu, to ita ma ta ɓaci. Wa bi sujudil masbuq ma al-imam li sahwi qabliyan aw ba'diyya, haka ba idan masbuqi yayi sujjada tare da liman, sawa'un sujjadan nan qabliya ce ko ba'diyya ce, sallar shi ta ɓaci. Masbuqi mutum ne ya zo ba bai samu komai cikin sallah ba, sai ga kawai liman yana sallah, sai shi ma yana sujjada, sujjadar raukanwa, shi ma kawai sai ya sa ya sujjada, to sallar shi ta bashi. Matso ba ka samu ruku'i tare da shi, to ba ka yin sujjada tare da shi, ba za ka yi wani ga ya kuskuren shi, kai ka tashi zuwa kuskuren kawai. In lam yudrik ma'ahu raka'a, matsawar bai riski ruku'i tare da shi ba, to shine masbuki. Wa bi tarkil qabli in kana an nafsi salasi sunanin, haka idan mutum ya bar sujjada qabliya wanda yake silarta ko sanadiyarta shine mutum ya yi ragin sunnoni guda uku, amma sai ya ƙi sujjada qabliya,